Gudanar da taron ne a babban ɗakin taro na Mahmud Tukur da ke tsohuwar Jami'ar Bayero. A yayin taron, masana sun baje kolin fahimtarsu dangane da ƙalubalen da fassara ke fuskanta, tare da fito da hanyoyin da za a bi wajen warware su. Sai dai ra'ayoyin masanan sun bambanta, inda wasu ke ganin kamata ya yi a riƙa amfani da fassarorin da ake samarwa a jami'o'i, wanda hakan zai taimaka wajen kaucewa gurɓatar harshen Hausa. Daraktan Cibiyar ta Nazarin Harsunan Najeriya da Fassara da Al'adu, Farfesa Yakubu Magaji Azare, na ɗaya daga cikin masu wannan ra'ayi.
To ai ita fassara kullum duk lokacin da za ka yi ta, kakan kalli al'umma yayin da za ka isar musu da sako. Kuma shi fahimtar al'umma shine meye abubuwan da suka san su waɗanda suke amfani da su yau da kullum. So tilas ne yayin da za ka yi fassara ka yi la'akari da mutanen da kake wa fassara, musamman ta fuskar shekarunsu, ta fuskar matsayinsu, ta fuskar iliminsu. Duk waɗannan abubuwa ne da ake la'akari da su yayin da za a gudanar wa al'umma fassara. To amma har haka yana da kyau a sani cewa a cikin al'umma akwai magana da kai kake da ikon yin abarka ta yau da kullum. Kana da iko ka faɗi duk kalmar da ka ga dama domin damar ka ce a cikin harshenka. Amma kuma akwai wato gwadabe na abin da ya shafi maganganun da ake yin su a wato a dokance. Duk maganar da za a faɗe ta a gidan rediyo magana ce ta doka. Saboda haka dole ka yi amfani da Hausar da ta zamanto daidaitacciya, ba kawai harigido ba. Yanzu ga misali, matashi a tsakanin su zai iya cewa matsaltsalu, wannan hirarsa ce. Amma babu yadda za a yi mai labarai a gidan rediyo ya fito yana faɗar wannan kalmar, domin ba daidai ba ce ba, saboda akwai daidaitacciyar kalma ta matsala wanda aka santa. A nan kun ji masana da dama sun kawo ire-iren waɗannan kalmomi da ake amfani da su waɗanda kuma ba daidai ba ne.
Sai dai Farfesa Abdalla Uba Adamu na da ra'ayi na daban, domin yana ganin a ƙyale mutane su fassara abu a yadda ya zo musu, ba sai an jira malaman jami'a ba.
Na fi goyon bayan masu yada labarai. Abin da yasa, saboda suna amfani da abin da jama'a suke so, suke yi na yau da kullum. Mu a jami'a idan an zauna an yi fassara, ana yin ta ne fa a tsarance, a cewa ga yadda abu yake, amma baya shiga cikin al'umma. Misali, Hambali Jinju, Allah ya gafarta masa, ya yi littafi akan fassara, ya fassaro kalmomi wajen kusan fiye da 1000 da suka shafi science, mathematics, technology da sauransu. Kuma mutumin nan za ka iya cewa first class scientist ne, saboda a Rasha ya karatu. Kuma duk wanda ya karatu a Rasha da dai Eastern Bloc a wannan lokacin, ingantaccen karatu ya yi. Ya zauna ya fassara kalmomi wanda suka jibanci kimiyya da haɗe-haɗe da sauransu, amma har yanzu ba a amfani da su. A Center for Study of Nigerian Languages su ma sun zauna sun wajen fiye da shekara ɗaya ana fassara kalmomi da aka same su a wannan lokacin, na tattalin arziki ne, na kimiyya ne, na fasaha ne, na kere-kere, duk an tattara su an yi volume guda biyu, kundi biyu, amma ba a amfani da su. Saboda haka mu a jami'a idan ka zauna kai fassara ka ta tsararriyar fassara da sauransu, idan ba ka ɗauka ka kai ta wajen jama'a ba ne, ka wato ka yi abin da ake cewa ka mutane sun karɓe ta, ana amfani da ta yau da kullum, ba fa za a san ka yi ba. To yana za ka tsaya ka ce wai in wani abu ya taso fassara sai ka zo jami'a ka tambayi wani profesa ya gaya maka yadda za ka fassara abu, ka zo ka tarar baya nan ma, ko ya tafi ɗauko yaransa, ko shi kansa kebura sun masa yawa, ya ce da kai wallahi gaskiya ban ci abinci ba tun safe, sai haka zan yi tunani. To amma abin da mutane suke amfani da shi yau da kullum, da shi za a yi amfani da shi. Ni a nawa na zanin kenan. To amma dama ni dan katsalandan ne, ba sana'a ta bace, kawai durowa a tun da ka san gajeru in ga ma fitina ce da mu wallahi.
Ita ma Hajiya Amina Yahaya Din, babbar edita a gidan rediyon Muhasa da talabijin, ta bayyana ra'ayinta dangane da taron.
A gaskiya wannan taro da aka shirya a kan wato ci gaba da aka samu da kuma ci gaban da ake hange da kuma matsalolin da ake fuskanta a aikin fassara da wannan jami'a ta Bayero University ta shirya yana da muhimmanci matuƙa, kuma masana sun haɗu sun baje irin waɗannan matsaloli a fefe sosai kuwa. So saboda haka ina jan hankalin a ma'aikatan fassara a kafafen yada labarai su san cewar fassara tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, fassara kuma tana da haɗari.
Sakamakon taron dai an cimma matsayar shirya babban taro na ƙasa da zai tattauna da masu ruwa da tsaki a harkokin fassara daga fannoni daban-daban, ciki har da malaman zaure da masu sana'o'i. Hassan Abdu Mai Blouse a labaran Muhasa.